Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Gashi yau Allah ya kawo mu za mu yi magana akan ƙiyamun laili da witiri. Gaskiya mutane da yawa suna tambaya me, suna cewa menene fadlolin ƙiyamun laili da witiri. Kenan cikinsu akwai Alhaji Ya Maradi daga Bune, kuma akwai wani daga Libya, Mahmudu Adam, kuma akwai daga Faransa wani ana cewa Musa Bashir. Kai, akwai sauran mutane gaskiya. To ya kamata na ce mu yi bayani akan waɗannan ƙiyamun laili. Gaskiya Allah cikin Ƙur'ani ne ya umarci Annabi Muhammadu ya tashi ya yi ƙiyamun laili. Kenan duk abin da Annabi yake yi, mu ko ya kamata don a yi koyi da shi. Kenan bai kamata ba mu yi ragwanci, mu yi kwana. Kenan mutum baya kwana da wuri ma, gaskiya ya kwanta da wuri, ya tashi ya yi ƙiyamun laili. Tunda cikin Ƙur'ani Allah yana ce ma annabin shi Muhammadu da mu duka, yana cewa: "Ya ayyuhal muzammil, qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila." Kenan wannan ayan yana goda ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kenan ya tashi ya yi. Kuma Annabi duk abin da ya yi ko mu ko ya kamata mu aikata shi, tunda umarni ne yake ba shi, Allah yake ba Annabi Muhammadu. Kenan mu ma ya shahe mu. Annabi da wuya ya bar bai ba ƙiyamun laili in ba yana cikin ko bulaguro ba, kuma wutiri ko yana cikin bulaguro bai ya bari. Ko da yake ƙiyamun laili ba wajibi ba ne ko witiri, amma haka gaskiya wanda yake iya ya tashi ya yi ƙiyamun laili daban yake da wanda bai ya iya ya tashi ya yi. Ko da yaushe zuciyan shi cikin annashuwa da faraha. Kenan dan shi ne mu yawaita yin ƙiyamun laili in ba wani darura ba ya same mu. Ƙur'ani yana ce ma annabin shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam: "Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muzammil," kamar yadda muka faɗi, "qumil laila illa qalila." Yace Annabi ya Muhammad, ka tashi ka sa kaya masu kyau, ka rihe jikinka duka, ka tashi ka yi ƙiyamun laili. Kenan illa qalila, kenan dare, rabin dare ka tashi ka yi, sai dai ka bari kaɗan dan huta hanka. Nisfahu aw inqus minhu qalila, ko rabin dare, ko wanda ya kai bai kai ba rabin dare, ko wanda ya wuce shi har kafin asuba. Aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Kuma yana cewa cikin daren nan ka yawaita karanta Qur'ani da tartilkin shi da tajwidkin shi, babu gaugawa, ka karanta da kyau. Kuma cikin rukokin qiyamul laili, abubuwan da ya kamata a karanta, yawanci Annabi yana karanta Suratu Yasin da Suratul Mulk da Ayatul Kursi kuma da Suratul Ikhlas. Duk ko ba su ba man karanta, amma su ya hi lada. Kuma gaskiya wutiri shi ya kamata a jinkirta shi bayan an ƙare harkokin nan, a lokacin ne za a yi wutiri. Kamar Annabi Muhammadu yana yawaita yi sallar raka guda 10, sai ya gama da wutiri, sai ya zama 11 kenan. Kuma in ya samu lokaci sai ya karanta Ƙur'ani ko ka yi addu'o'inka. Kuma lokacin ne gaskiya Allah ya yi karɓa addu'o'i. Kenan lokacin ba kamar sauran lokutan ba ne. Shi ne na fari Allah da yake amsa addu'o'in mutum, tunda Allah da kanshi ne yake sauko tsakan abu daren nan. Kenan yana cewa: "Ud'uni astajib lakum, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun." Yace ni ina kusa, tambaye ni, zan ba ku amsa ko da yaushe. Kenan akwai hadisan da suke faɗi akan wannan. Yanzilu rabbuna ila sama'i dunya kulla lailatin hina yabqa sulusul layl al-akhir. Yace Allah yana saukowa a duniyan mu na kowane dare a ƙarshen sulusin dare. Fa yaqulu: "Man yad'uni fa astajib lahu." Wane ne zai tambaye ni, zan bashi amsa, yake cewa. "Man yas'aluni fa ati." Kenan kowane ne wanda ya tambaye ni, zan bashi bukatun shi. "Man yastaghfirni fa aghfiru lahu." Duk wanda yake neman gafara, ina gafarta mushi. Hatta yanfajirul fajra, har lokacin Asabar ya zo, wannan asuba ya zo. Kenan wannan duka lokuta ne cikin daren nan mutum yana iya tambaye Allah shi duk bukatun shi ga bashi. Kenan ya kamata A yi wani a yawaita yi. Wassalamu alaikum.